Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku rausaya mata, shagalin ku ne, ga gaskiya ba zan son zuciya ba, ni na ku ne mata, ku taho wurin zanna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Raji ya yi waya da abokin shi Muktar, sabida ya ɗauki su Muhammad da Bello a je a sauke kayan da yi oda, a gyara falo. Ko da suka isa, motar kaya na jiransa a ƙofar gida. Gate suka buɗe aka shiga da kayan. Muktar na ba da oda yadda za a yi arranging kayan. Royal chair ne purple and white, set guda, aka jera a babban falon, sai center carpet the same color and the center table. Babban plasma TV ne na kamfanin LG aka aza a saman TV stand, sai decoder na DSTV da manyan home theater. Aka aza manyan frame guda uku na Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi. Falon ya tsara gaskiya, dama goga Raji ya ba da oda kada a sa curtain sai ranar da za a kawo amarya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Su Jummai an ƙara exam, sai fatan samun sakamako mai kyau. Haka ta rabu da friend nata wayanda aka yi zaman mutunci, tana mai cike da kewarsu. Da yake federal school ne, most of the student ba 'yan gari ba ne, daga other state suka zo karatu. Ɗaiɗaiku ne 'yan gari, kuma sun mata alƙawarin zuwa wurin bikinta idan Allah ya yarda. Saboda tun tana ɓoyewa tana da aure har suka gane. Dalili kuwa bakin Amina bai da linzami. Jummai ta zo zuwa send forth walima da za a gabatar nasa a school ɗin, mijinta ya nuna rashin amincewar shi. Haka ta haƙura. Biki saura sati 2, hankalin baba ya tashi ƙwarai da gaske. Bai samu tallafi wurin kowa ba, ga lokaci na tafiya. Umma ta bashi shawara da tunda ɗakuna biyu ne ke gidan Jummai, cikin 50,000 ɗin a siya mata gado ɗaya, ɗaya ɗakin kuma a saka mata katifa. Haka ko aka yi. Jummai ta je banki ta ciro kuɗin. Maman Alawiya ta ce, ga shawara, mai zai hana mu je gidan Delu Dillaliya? Ana samun kaya masu kyau wayanda ba su sha jiki ba. Mu saya mata gado can. Umma ta ce, to mu je mu duba. Da yamma suka shirya sai gidan Delu Dillaliya. Ko da suka isa, an kawo mata wani set na Italian bed, wai mai shi aure da wata 3 miji ya sake ta. Yanzu kuɗi suke so ta koma makaranta. Gadon sabo ne gaskiya, ga dressing mirror nashi, wardrobe da side drawer. Umma ta ce, nawa suka ce? Delu ta ce, gaskiya 100,000 suka ce. Maman Alawiya ta ce, haba Delu, an zama ɗaya fa, gaskiya 40,000 za mu biya. Kun so kanku da yawa ai, ko su 250,000 suka saya, don suna buƙatan kuɗi ne ta ce a sayar haka. Umma ta ce, a taimaka mu ba da 50,000, wallahi shi kenan ma a hannunmu, ba abin da muka siya na kayan aure. To Maman Aisha, ba zan ƙi ta taku ba, amma bara na kira yarinyar ku ji ta bakinta. Ai ba wai mun ƙaryata ki ba ne, abin da muke da shi kenan. Yanzu dai bara na kira ta. Na kira ta a waya, idan ta amince ban da matsala. Aka kiran namba ta ɗauka. Delu ta yi mata bayani. Gaskiya bai yi haka ba, ina laifin 80,000. Maman Alawiya ta amshi wayar. Baiwar Allah, ki taimaka mana, mu rufa ma junanmu asiri. Kina son kuɗi, muna son kaya, ko ba haka ba ne? Gaskiya idan ya muku 70,000 ku biya, domin idan kun duba kayan nan babu abin da suka yi fa. Kuma ko a 70 ɗin ma na faɗi sosai. Haka ne, amma ki ji tausayin mu ki ƙara ragewa. Wallahi 50,000 na zo da shi, cewar Umma. Mama, kun so kanku da yawa, idan bai yi muku ma 70 ɗin ba kawai ku bar shi. Babu komai yarinya, mun amince, amma yanzu 50 za mu bayar. Zuwa gobe a ciko saura. Shikenan, Allah ya sanya musu albarka. Don Allah ku cika alƙawari mama. Ai ba za mu ɗauki kaya ba sai an cika kuɗi, cewar Umma. 50,000 suka ba Delu akan ta adana musu kayan har su tashi ɗauka. Ta ce nata kasan fa. Maman Alawiya ta ce, na yi miki alƙawarin 2,000. A hanya Umma ta ce, shin wai ke ina za mu samu cikon 20,000? Kada ki damu Maman Aisha, Allah na sanar da mu. Insha Allahu kafin gobe zai buɗe mana hanya na alkhairi. Haka suka rabu. Da suka dawo gida ne Aisha ta ce, Umma, Hajiya ta zo ta yi jiran ki baki dawo ba, ta bar saƙo a faɗa miki. Gobe za a kawo lefe. Allah kai mu kawai ta ce, Domin hankalinta baya jikinta, komi ya baburce mata, saboda idan baba ya ji labarin gado kawai ta siya da 50,000, ranta sai ya mugun ɓaci, ko katifa ba a siya ba. Raji ya kira Jummai cewa za a kawo lefe gobe Tuesday, shi sai wani satin zai shigo. Bayan sun gama waya take faɗa ma Alawiya batun kawo lefe. Ta ce sai ta shigo, ta kira Amina kuma ta faɗa mata, yanzu mai ya kamata a yi musu na kawo kaya? Jummai ta ce, dama ana yin wani abu ne ba tukwici ake bayarwa ba? Eh bestie, yanzu ai an bar ba da tukwici, kaji ake soya musu kamar guda biyar, haka da drinks ko katan biyu ne. Tab, ina za mu samu kuɗin sayan kaji har biyar? Haba, ki bar magana haka mana, kamar ba musulma ba, Allah zai kawo, sai na zo goben. Ok, Allah tashe mu lafiya. Mami ta ce, ke da wa a waya? Wallahi Jummai ce, har ta bani tausayi. Lefanta za a kawo gobe, kuma ba su da abin da za su ba mu masu kawo lefen. Ina tunanin ba komai ma fa ba su siya ba na auren nan. Ayya fuwaze, shine ai nake ƙoƙari na yi ma babanku magana da Khadija. Ko akwai abin da za su iya yi a kai? Please mami, ki taimaka. Ba su da shi, suna cikin halin rashi. Kada ki damu my daughter. Maganan kaji kuma gobe da safe ki tuna a je gidan gonar babanku a yanko guda biyar ɗin. Su gyara sai ki soya musu. Drinks kuma ga five on your way ki saya musu, ni dai ba zan samu zuwa. Muna da meeting a office. Daga baya na je. Mami, you are the best. Allah saka da alkhairi, mun gode. Haba baby, yi ma kai ne fa. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Haka kuwa aka yi, taima Jummai waya akan za ta zo da ‘yan wa'annan abubuwan. Godiya sosai ta mata, take faɗa masu Umma ai gashi yadda suka yi da Amina. Har da kukan farin ciki Umma ta yi, a cewar ta mami ta fitar da ita kunyar surukanta. Jummai gidan Nafisa ta shiga, ta amso haɗe-haɗen da za ta fara amfani da su. Na farko haɗin gyaran fuska, man zaitun mai kyau, zuma da kwakwa, aka goga ta aka tace ruwan, sai ta haɗe wuri guda. Su za ta rinƙa shafa ma fuskarta, ya yi 10 minutes a wanke. Na gyaran fata kuma kurkur, dilka, zuma, ƙwai da lemon tsami, ta haɗe guri guda kamar yadda ake kwaɓa lalle, amma ya fi kwaɓin lalle ruwa, sai a shafa jiki da fuska. Bayan awa guda a shiga wanka. Ta haɗa mata na sa laushin jiki, lalle, ƙwaiduwar ƙwai guda uku, manja cokali uku, sai kurkur. Shi ma kwaɓawa ta yi, ta ce ki shafe jikinki zuwa awa 3 sai ki wanke da ruwan ɗumi. Haɗin sabulun wanka, Dettol, sabulun Ghana, garin zogale, farar albasa, a haɗe wuri guda a kirɓa su cikin turmi. Ana wanka da shi, ana wanke fuska ga masu ƙurajen fuska. Ga wani haɗin na musamman da na haɗa miki, lemon tsami, tatacciyar madara, ɗanyen ƙwai guda ɗaya da ayaba. Matse ayabar na yi da hannuna bayan na ɓare ta, na zuba tatacciyar madarar shanu, na fasa ƙwai, farin na zuba banda ƙwaiduwar, sai na matse lemon tsami ciki na gauraya. Ana shafe jiki ya kai tsawon awa guda a wanke da ruwan ɗumi. Kwana 3 kawai za ki yi amfani da shi, za ki sha mamaki. Sannan ga na ganyen magarya da sabulun salo da suke su na sake haɗewa guri ɗaya, shi ma na wanka ne. Wannan haɗin lalle da garin riɗi ne, ga kuma man zaitun da garin riɗi. Duk shafe jiki za ki yi da su. Bayan awa guda a yi wanka da wa'yancan sabulai. Don Allah Jummai ki kula da amfani da su, kada ki sa lalaci da wasa, domin har kullum ina ƙara faɗa miki sun fi sabulun Turawa inganci da gyaran fata. Duk da na san sumanki na samun kulawa sosai, amma ki guji amfani da na Turawa saboda chemical nasu. Ga natural ones nan. Haɗin mayukan gyaran gashi, ga su nan na haɗa miki. Man zogale, man kwakwa, man zaitun na haɗe guri guda, ana shafawa ana kitso da su. Ga na gyaran ƙafa, man shanu, man kwakwa, man riɗi da man alayyaji na haɗa. Da daddare za ki shafa a ƙafa in za ki kwanta, sai ki ɗaure da leda, da safe ki wanke da ruwan ɗumi, ki shafa man zaitun da man riɗi. Ga su nan ki tafi da su, ki juri amfani da su ko a gidanki ne, kina haɗawa akai-akai, insha Allahu zan kiyaye. Nan suka yi ta hira har lokacin sallah, suka yi sallah, Amina ta kira ta akan ta iso. Ok, ki ba Umma kayayyakin, ina gidan Nafisa. Amina ta shigo. Amarya kin sha ƙamshi. Ke bestie ba na so fa. Ya su mami, lafiya lau suke? Suka ci gaba da hira. Sai ƙarfe 5 na yamma mata uku suka kawo lefe da 30,000 saman kayan na kayan lalle, kasancewan ba su samu daman saya ba. Lefe ya yi kyau, kowa ya gani sai ya yaba. Za su wuce, Aka ba su kajinsu da kayan drink, suna ta godiya. Aisha sai santin kayan take yi, ko da suka ƙirga gaba ɗaya da atamfofi, lace, shadda da material sun kama 40. Ga make-up kit babba, komai yaji sai son barka. Haka mutane ke ta shigowa ganin kaya, sai santin kaya ake yi. Alawiya ma mijinta ya kawo ta, can gidan Nafisa ta same su. Jummai ta ce, "Kin ga yadda kika zama big madam kuwa, komai ya ƙara bunƙasa. A to kwanciyar hankali ya fi komai daɗi, ban da matsalar komai yanzu, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Haka muke so, Allah ƙara rufe asiri, amin." Sai da ƙafa ya ɗauke suka koma gida, saboda mijin Nafisa ƙarfe 6 yake dawowa daga kasuwa. Umma ta ce, "Amina, ga kayan ku nan da 30,000 na kayan lalle." Jawo akwatin ta yi, Alawiya ta buɗe suka shiga duba kaya. Nafisa sai santin kaya, Amina na faɗin kuɗin kaya, duk wanda aka ɗaga sai ta faɗi kuɗin shi. Jummai sai murmushi take, tare da yaba ma mijinta akan namijin ƙoƙarin da yi wurin haɗa kayan nan. Text mai daɗi ta rangaɗa mishi, ya kira ta, "Na ga text, na gode da addu'arki. Kaya sun yi uncle, Allah ƙara buɗi." Amin, akwai program ɗin da za a yi ne? Dama walima ce kawai ranar yini da za mu yi, sai ɗinkuna da zan hakan ya yi kyau. Kamar nawa kuke da buƙata? Ko nawa yayi uncle? Ta ce cikin nutsuwa, "Ki turo account number naki, na turo miki 50,000 yayi ko? Allah sanya musu albarka. Ok, ina jiran account number ɗin." Ok. Yana kashewa ta tura mishi, nan da nan ta ji alert da yake transfer ya mata. Ta yi text na godiya. Zara jiki Umma ta yi ta kai ma maman Alawiya 20,000, cikon kuɗin Delu Dillaliya. Sai dare direba ya zo, Amina ta wuce gida. Alhaji Sadda ya zo ɗaukan Alawiya, Jummai ta yi mata rakiya. Bayan sun gaisa, ya ba ta 10,000 gudunmawar shi, saboda yana mugun ganin mutuncinta da yadda ta kula da matar shi har komai ya daidaita tsakaninsu. Godiya ta yi mishi suka wuce. Da dare bayan ta gama shafe-shafenta na gyaran fata, ta ƙara buɗe kayan suna kalla da Aisha. Umma ta ce, "Aisha, ku kwaso ma baban kayan ya gani." Buɗe masa kayan suka yi, sosai ya yaba da kayan. Umma ta yi mishi bayanin 30,000 na kayan lalle. Ya ce, "Ki ajiye hannunki." Jummai ta ba Umma 10K da Alhaji Sadda ya bata. Daga organization nasu da awa committee suka haɗa ma Jummai 50,000. Amiransu ta kawo mata gudunmawarsu. Sosai Umma ta ƙara gode ma Allah. Da mami ta kai ma daɗin su Amina kukan ya taimaka ma Jummai ba su da shi. Cewa ya yi, "Mami, me za a yi musu wanda za su yi farin ciki?" Mami ta ce, "Gado ko kujera, amma za ta tambayi Amina mai Jummai ta fi buƙata." Ta samu Amina kwance saman bed nata tana chatting. "Sannu mami." "Yauwa daughter, dama maganar Jummai ne, menene kike ganin sun fi buƙata a yanzu?" "Gaskiya mami, gado ko kujera, amma zan tuntuɓe ta na ji." "Ok, sai na ji daga gare ku. Zuwa gobe sai a ba da kuɗin." "Mun gode mami." Waya ta yi ma Jummai tare da mata bayani. Ta ce, "Gaskiya na fi son gado bestie, saboda ya riga da ya gyara falo." "Ok, gobe ki zo mu je kasuwa da mami." "A'a, ba sai na zo ba bestie, ki zaɓa min colour mai kyau kuma ki min godiya." To sai da safe. Su Umma ta faɗa ma baba, ya ce, "Allahu akbar, ba da abin cewa sai fatan Allah ya musu sakayya da gidan aljanna." Umma kan kukan daɗi ta fashe da shi. Da safe daga kamfani suka sayo gadon, gida suka wuto ma Jummai da shi. Daga nan mami ta ga kayan lefe. Godiya kam da fatan alkhairi su mami sun sha shi. Umma ta ce har gida za su zo godiya ita da baba wurin daɗi. Mami ta ce, "Haba umman su, mun zama ɗaya ai." Haka suka tafi akan sai Amina ta zo. Gaba ɗaya suka haɗa kuɗin da aka samu, har da wanda Raji ya turo mata 130,000. Da yake Anti Bilki ta ɗauki nauyin haɗa musu walima a ƙofar gidan su Jummai, Mami ta ce lallai tunda Bilki ta kyautata wa Jummai nasu ta zo ɗaya. Amina ta ce ai mugun shiri suke yi da Jummai. Anti Khadija ta aiko ma Jummai da turaruka na ruwa da na itace, na jiki da na ɗaki da na tsugunnu. Na ruwa kuma su room freshener da su humra, sai tsumin ɓaure cike da galan, nonon raƙumi galan guda, tsumin dabino, zuman mata kafin ta iso. Bayan Jummai ta zaɓi kayan da za a kai mata ɗinki, su Aisha da Amina suka kai ɗinki ɗinkunan material kala uku, lace uku, atamfa uku da shadda uku, express suke buƙata. Da ƙyar ya amshi 20,000, sabida ma telan su Amina ne shi ya sa ya raga musu. Sauran 100,000 aka yi siyayyan kayan kicin da sauran abubuwan da ba a siya ba. Suka dawo da kaya niki-niki. Umma ta ce gaskiya kuɗin sun yi afki. Haka suka yi ta samun gudunmawa Daga ɓangare da dama, har aka siyi katifa da sauran abubuwan da ba a saya ba. Satin biki ya zagayo, 'yan ƙauye suka fara tururuwan zuwa. Gidan Umma ba matsaka tsinke, wani muciya, ƙwarya, kwanon sha, samira, tsintsiya da sauran tarkace da ake samu mostly a ƙauye. Ga buhun masara da na shinkafa. Su aka gyara ana ci. Kayan gara kuwa gidan Alawiya Umma ta ba mamansu Alawiya kuɗi a sayi fulawa na yin dubulan, cincin, alkaki, nakiya da dakuwa. Ango ya samu isowa, can gidan shi ya sauka da abokan shi, saboda gidan Hajiya ya cika da mutane. Ya so ganin ta a ranar, amma ina, mutane sun yawa. Gidan su Jummai kuma Umma ta hana ta fita, su yi haƙuri haka nan har ta tare. Washe gari ma haka ya so ganin matar shi, Umma na tsare da ita. Shawara suka yanke da ta saci hanya su haɗu gidan shi da dare. Sai da ta bari kowa ya kwanta, ta fita can ƙasan layinsu ta hangi motar shi. Ƙwanƙwasawa ta yi, ya buɗe mata ta shiga, ya ja suka wuce. Ba su tsaya ko ina ba sai London Street, gidansu. Fita ya buɗe gate ya dawo tare da shigar da mota. Ta ce, "Uncle, ba su Aliyu na ciki ba?" Friend nashi da suka zo daga Abuja. Matsoraciya, suna wurin yawon su. Da sallama suka shiga, ya kunna light, falo ya ɗau haske. Hugging nata yayi, "Baby, kin ga falon ki? Wow, amazing uncle. Ka iya zaɓe fa. I'm very impressed. Allah bar mu tare." "Amin baby." Zama da ita yi saman three seater, ya aza kanshi saman cinyarta. "Baby, kin ƙara kyau da haske. Ga wani ƙamshi na musamman na fita daga jikinki." Da yake kayan bacci ne ke jikinta, ta ɗauro zani sama. Sai shaƙar ƙamshin jikinta yake yi. "Menene sirrin, baby?" Fari ta yi da idanu. "Kwanciyar hankali, my darling husband." Ya yi kyau. Ni da hankali na ba a kwance yake ba, gashi nan duk na rame na yi baƙi, har kin fi ni haske yanzu. Lokaci ne. Uncle, ban san wace kalma zan yi amfani da shi ba wurin nuna godiya ta gare ka akan hidimomin da kake ta faman yi. Allah ƙara rufe asiri. "Amin baby, idan ban miki ba wa zan mu? Albashi na fa na da yawa, kusan 200,000. Kin ga dole ne na kyautata miki. Fata na ki zama kamilar mace, sawwama, ƙawwama insha Allah. Suna hira yana ƙara shigewa jikinta, tana faman limshe idanu, abinka da wadda ta tsimu. Tana ta shafan suman kanshi a hankali, yana limshe ido. Ya fara romancing nata sosai da sosai. Gaskiya ko da haƙƙinsa zai nema ba za ta iya hana shi ba, saboda ita ma a buƙace take. Kasa taɓuka komai ta yi, saboda jikinta duk ya saki. Haka yi ta kitsansa ya rawarsa har ya gaji don kanshi ya ƙyale ta. Bayan komai ya lafa, ta duba agogon wayan shi, ƙarfe 1:30. Zaro idanu ta yi. "Na shiga uku uncle, me zan ce da Umma idan na koma gida yanzu? Dare ya yi sosai fa, kuma a buɗe na baro musu gida." "Kada ki damu, idan mun isa zan kira Aisha ku shiga tare." Suna isa ƙofar gidansu, ya kira namba Aisha. Bugu biyu ta ɗauka. "Kun dawo ne?" "Eh anti babba." "Ok, ta shigo kawai, Umma na ɗakin baba." Ya kalli Jummai, "Ki shiga, ba wata matsala, matsoraciya kawai." Da hanzari ta fita daga mota, ta shiga gida tare da turo ƙofa. Aisha ta ce, "Na ga fitarki ai, ko da na kira wayarki tana ɗaki, shi yasa ban koma bacci ba. Nai ta jiran dawowarki masu miji." Ta ƙare maganar cikin zolaya. "Na gode sister, kin san yunwa nake ji? Wallahi tun wainar da na ci ƙwara biyu da safe, sai ruwa da nake ta sha." "Ya za a yi ki ji yunwa? An ɗura miki haɗe-haɗe na ƙarin ni'ima. Ga mijinki ya zo kun ci soyayya kun ƙoshi." "Kai sister, I'm serious, wallahi yunwa nake ji. Jona hita ki haɗa tea. Ga shortcake nan wanda muka yi oda da Abdul, za a raba wurin friend day gobe." Tea ta haɗa mai kauri, tana sha suna hira har ta gama. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.
Camas camas wasan kira iyaye su yi murmushi, inda ka yi ba Allah bai yin fushi. In tara su a nan ba wani ɗingishi, ni dai kiran da na yo mai karsashi.